Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka, da fatan kun wuni lafiya. A yau muna ɗauke da labarin da ya ɗaure mutanen Najeriya kai. Dalilin da ya sa ba a kama shugaban EFCC da na 'yan sanda ba duk da umarnin da kotu ta ba da. Kun san da cewa kwanakin nan hukumar Najeriya ta ba da umarnin a kama manyan ma'aikatanta a kai su gidan yari. Domin samun cikakkun labaran, sai ku kasance tare da mu. Amma kafin mu faɗa cikin labaran kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna mamu like. Ga cikakkun labaran, dalilin da ya sa ba a kama shugaban EFCC da na 'yan sanda ba duk da umarnin da kotu ta ba da. Tun da watan Nuwamba ya kama, wasu alƙalan Najeriya suka soma baiwa 'yan ƙasar mamaki, inda suka yanke hukuncin kamawa tare da garƙame shugabannin hukumomin da suka saɓa kamar masu laifi. A taƙaice dai, kotunan sun umarci a kama masu kamawa. Lokacin da Babbar Kotun Tarayya ta Abuja ta ba da umarnin kama shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa, Abdulrasheed Bawa, 'yan Najeriya sun yi mamaki cewa ta yaya mai dokar bacci zai ɓige da gyangyaɗi. Kafin bakunan mutane su gama rufewa daga mamakin da suka sha, sai ga wani umarnin da kotu ta bayar na kama Sufeto Janar na 'yan sandan IGP Usman Alƙali Baba. Bugu da ƙari, shi ma babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Faruk Yahaya, na fuskantar ɗauri a gidan yari sakamakon umarnin da Babbar Kotun Jihar Neja ta bayar na a kama shi. Sai dai zuwa yanzu babu ɗaya daga cikin mutanen da aka gani cikin an kawo ko kuma a bayan kanta kamar yadda kotunan suka yi umarni. Ko me ya sa hakan? Me doka tana game da raina umarnin kotu? Ganin cewa kotunan sun kama su ne da raina umarninsu. Amma me ya sa aka ba da umarnin kama shugabannin? Hukunce-hukuncen na zuwa ne a daidai lokacin da laifuka ke ƙaruwa a Najeriya, a gefe guda kuma su ma hukumomin ke cewa suna samun ci gaba da ayyukan daƙile su. Kotun da ke unguwar Maitama a Abuja ta ba da umarnin kama Abdulrasheed Bawa ne saboda ƙin bin umarninta na farko game da ƙarar da tsohon sojan sama Adeniyi Ojo ya shigar da EFCC da kuma gwamnatin tarayya. Mai Shari'a Chizoba Oji ya ce, shugaban EFCC ya raina wannan kotu saboda ƙin cika umarninta na ranar 21 ga watan Nuwamba shekara ta 2018, inda ta umarci a mayar wa mai ƙara motarsa ƙirar Range Rover da kuɗi Naira miliyan 40. Shi kuma shugaban 'yan sanda Alƙali Baba zai sha ɗaurin wata 3 ne sakamakon raina umarnin kotun da ta bayar na mayar da wani tsohon ɗan sanda bakin aikinsa. Mr. Patrick Okolu ya shigar da ƙarar ne yana ƙalubalantar IGP game da abin da ya ce an yi masa ritayar dole ba bisa ƙa'ida ba. Idan ya ci gaba da saɓawa umarnin kotun a ƙarshen wata ukun, a ci gaba da tsare shi wasu wata ukun har sai ya mutunta umarnin, a cewar Mai Shari'a M.O. Olujaun. Sai dai sanarwar da Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta fitar ta ce babban sufeton nata bai raina umarnin kotu ba. Shi kuma shugaban sojojin, a shari'ar da ta umarci kama Janar Faruk Yahaya, Mai Shari'a Halima Abdulmalik ya haɗa da Manjo Janar Stephen Olugbenga Olabanji a hukuncin. Alƙalin ya ce ya ba da umarnin kama su ne saboda raina kotu game da ƙarar da aka shigar gabanta. Sai dai me ya sa ba a kama su ba har yanzu? Laifukan da kotunan suka kama shugabannin 'yan sanda da na hukumar EFCC ba a ƙarƙashin IGP Usman Baba ba da Abdulrasheed Bawa aka aikata su ba. Yayin da aka aikata na 'yan sandan shekara ta 2011, an aikata na EFCC ne shekara ta 2018. Masana shari'a na cewa a Najeriya sun bayyana dalilai biyu da suke hana a kama mutum a irin wannan umarnin da kotu kan bayar. Ɗaya daga cikin waɗannan dalilai shi ne ɗaukaka ƙara. Yadda shari'a ta tanada, duk hukuncin da kotu ta yi ko da bisa kuskure ne, dole a yi biyayya gare shi, amma wanda bai gamsu da shi ba yana da damar ɗaukaka ƙara ko kuma ya nemi tsagaita aiwatar da hukuncin, a cewar babban lauyan Najeriya Ishaq Magaji mai muƙamin SAN. Dalili na biyu kuma shi ne yadda wasu kotunan ke yanke hukunci bisa kuskure, sakamakon rufa-rufa da wasu ke yi masu a shari'o'in da suka gabatar a gabansu. Idan muka ɗauki shari'ar Abdulrasheed Bawa misali, kotun da ta ba da umarnin a kama shi, ita ce kuma ta jingine hukuncin saboda ta yi shi bisa kuskure, kamar yadda Ishaq Magaji SAN ya bayyana, hakan ta faru ne saboda an yi mata rufa-rufa a shari'ar, abin da ba a faɗa mata ba shi ne cewa EFCC ta ɗaukaka ƙara, daga baya an faɗa mata cewa ta ba da masaniya kan abin da ya wakana a baya ba lokacinta ba ne. Wannan ci gaba ne aka samu? Babban lauyan ya ce irin waɗannan hukunce-hukunce da ake gani a yanzu ci gaba ne da aka samu a tsakanin al'umma ta yadda mutum ke ƙoƙarin neman haƙƙinsa. Misali, mutum ne aka kore shi a wurin aiki, Kotu ta ce a mayar da shi aikinsa, amma aiwatar da hukuncin yana kan shugaban 'yan sandan. Saboda rashin aiwatar da hukuncin sai ya koma kotu ya ce ba a mayar da shi ba, inji Ishaq Magaji SAN. Wannan dalilin ne ya sa kotu ta hukunta IGP tunda alhakin mayar da shi yana kan haƙƙinsa. A fahimtata ci gaba ne da ake samu na mutane da suka fahimci bin kuɗinsu da kuma bibiya. Labarin 'yan bindiga suka sace fasinjoji ta hanyarsu zuwa Abuja. An sace wasu fasinjoji da ba a tantance adadinsu ba a cikin wata motar bas mai wurin zaman mutum 18 a Okada kan hanyar Ayigbe-Itobe a ƙaramar hukumar Ofu na jihar Kogi. Babu tabbas ko motar cike take da mutane ko akasin hakan a lokacin da aka haɗa wannan rahoton. Shaidun gani da ido sun ce lamarin ya faru ne misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin a wani wuri da ya yi ƙaurin suna wurin sace mutane. Rahotanni daga yankin sun ce ɓata-garin masu yawa ɗauke da bindigu sun tare motar ne suka tasa ƙeyar fasinjojin zuwa cikin daji. An ce motar ta fito daga kudancin Najeriya ne tana hanyar zuwa Abuja. Mazauna ƙauyen sun ce jami'an tsaro da 'yan bijilanti suna ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace ɗin tun bayan faruwar lamarin. Gwamnatin jihar Kogin. Amma kwamandan sojojin ruwa Jerry Omodara mai murabus, mashawarcin Gwamna Yahaya Bello kan tsaro a jihar ya tabbatar wa Daily Trust afkuwar lamarin a ranar Alhamis, yana mai cewa gwamnatin jihar tana ɗaukan matakan da suka dace. Ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki matakin da suka dace domin fatattakar ɓata-gari a yankin. Ya ce ɓata-garin sun dawo sun fara hare-hare ne a hanyar, amma gwamnati za ta sake zage damtse za ta kawar da su a cikin ƙanƙanin lokaci. Mun yi yaƙi da su, za mu sake yi, kuma za mu ci gaba da yaƙi da su har sai mun ƙarar da su a jihar. An ankarar da jami'an tsaro su yi abin da ya dace.